Ki yi hasashe wata rana a wayi gari sai 'yarki ko jikarki su kawo miki wani bidiyo suna tambayar ki, "Mama, ko ke ce a cikin wannan bidiyon?" Duba wannan da zaki sai ki ga ai wani tsohon bidiyo ne da kika taɓa wallafawa a shafin TikTok shekara 15 ko 20 da suka wuce. A cikin bidiyon kuma sai a ganki kina ɗuɗɗura ashar ko kina rawa kina karairaye sassan jikinki ko kuma kina munana wasu kalamai na batsa ko kuma kina bin wata waƙa ta rashin mutunci kina murmushi kina taɓa sassan jikinki. Ko kuma kai ka yi tunanin ɗanka ko jikanka ya kawo maka wani bidiyo da ka taɓa wallafawa a TikTok shekaru da dama da suka wuce, kai ma kana wata baɗalar a ciki. Idan kuna ganin kamar wannan almara ce, to abin da ke shirin faruwa kenan nan ba da daɗewa ba. Da zarar an ambaci TikTok a wannan al'ummar tamu, babban abin da ke fara zuwa zuciyar mutane shine irin rashin mutuncin da ake yi a wannan manhajar. Kama daga zage-zage da ashariya da abubuwa dai na rashin ɗa'a. Ba ma abin da ya fi ba wa mutane takaici irin shigar da matan aure suka yi cikin wannan harkar suka yi dumu-dumu ake yin su da ita, duk da kuwa kima da martaba irin ta aure. Hakan ne ma ya sa mutane irin su Laila Ali Usman, wata fitacciya a shafukan sada zumunta, take ganin a irin wannan lamari na matan aure har da laifin mazajensu. Sannan kuma tana ganin duk matar auren da take irin wannan ɗabi'a, to gaskiya tana da ƙarancin tunani.
Gaskiya wannan ni ina danganta shi ga mazajensu. Ni duk namiji da na ga matan shi tana irin rawan nan, yana wai shi kuma yana yawo a gari yana tunanin wai shi namiji ne, gaskiya ina kaman akwai dai wasu matsaloli dai da suke damun shi. Din an taso kan batun o ku bar mata su yi sana'a, ku yi ca ku ce a'a ku ba za ku yadda ba. In an ce o ka bar mace ta yi kaza, kai baka so. Mace ta je makaranta baka so. But mace ta tsaya, matanka da kake cewa kana kishinta, ta tsaya babu gyale, wasu ba gyale, wasu babu ma kaya complete a jikinsu, su rinƙa rawa kana kallo. Sai dai in ban sani ba gaskiya ko da gaske shi wannan magunguna da ake cewa ana wa maza da gaske yana kama su, amma ni a tunanina namiji da zai bar matan shi tana wannan, to gaskiya bai cika namiji ba. Kuma ke da kanki mace da zaki zauna da 'ya'yanki manya da ƙanana, amma ce baki da 'ya'ya, kina da ƙanni ko kina da yayu, abu da ba za ki so ki ga an yi koyin ki da shi ba, ya zama shi zaki fitar out there. Gaskiya ina ga kaman kina da matsala, kuma ya kamata ki koma ki duba imaninki, ki duba yanda aka yi raising naki, ko kuma me kike so a gani a bisa ke bayan kin mutu, me kike son mutane su ce in yau baki duniya. Wannan bidiyon da kika fito kika yi rawan nan, zaki so ranan da kina cikin ƙasa mala'iku suna tambayan ki tambayoyi, duk wanda ya playing nashi sai an tado da ke. Is that okay for you? If that is okay, you're fine with it, then bamu da abin cewa.
Da yake Hausawa na cewa Allah ɗaya gari banban, yayin da mutane a wannan yankin namu suka dukufa wajen yin abubuwan da ba su dace ba na lalacewar tarbiyya a TikTok, su kuwa ƙasashen da suka ci gaba, waɗanda ma su ne suka ƙirƙiro TikTok ɗin, matasansu sun mai da hankali ne kan ganin yadda za su samu taro da kwabo a shafin TikTok ɗin, wato ta hanyar amfani da shi, da kuma yadda za su kawo wa al'ummarsu ci gaba.
Abubuwan da yaranmu suke yi, ba mata kaɗai ba, har da yara mazan duka da nake gani, ban gan shi kaman abin da ya dace ba. Abu ne da babu wani creativity a cikin shi, ba kuɗi kuke samu ba, ba wani nishaɗi ba ne. Ni dai ban gane menene ba kawai, saboda ni mai yawa brain ina is wired differently. Ina ganin kaman minti 10 nawa na rana, it's very very, I value it sosai. So ina ganin kaman ka saka awanni kana raye-raye da waƙe-waƙe da kai ba ɗan fim ba, kai ba mawaƙi ba, ni dai gaskiya a tunanina ba abu ba ne da mu a matsayinmu na musulmai na arewaci, mutanen arewacin Najeriya ya dace da mu ga ana yi a kullum. Ba wai abu, akwai ranan da oh you're happy once in a while, abu ne da za a yi ana wurin biki, a'a yau kawai ina jin wani nishaɗi in yi so ɗaya, amma kullum gari ya waye ka canza riga, musamman mata, canza kayan nan ka cire ka canza wancan, din kawai ka yi waƙa da rawa da ba zai amfani ka ta ko ina ba. Gaskiya ni kam a tunanina ina ganin kamar ɓata lokaci ne da kuma zubar da mutuncin kai.
Kwanan nan ma wani bincike ya nuna cewa mutane da dama na shafa kashi 1 cikin 3 na lokacinsu a manhajar TikTok. Daga kallon wannan bidiyo sai a koma a kalli wancan. Amma fa wasu masu amfani da sauran shafukan sada zumunta irina tsoron ma zuwa TikTok ɗin suke yi. Ko da za mu shiga, sai dai mu masa shigar shantin ƙadangare. Wato da mun shiga mun yi shawagi sai mu fita. Idan kuwa ka tsaya kallon ruwa, kwaɗo sai ya maka ƙafa. Amma ga 'yan jarida irina, wani sa'in shiga TikTok kamawa take, dole sai mun shiga. Ko don neman labarai da za mu yaɗa wa duniya, amma fa labaran masu kyau. To wai wace shawara ya kamata a ba masu yawan amfani da TikTok ne? Ga Laila.
Wannan duka wayannan kafafen yada zumunta da ake cewa, that's internet da kuma social media, abu ne da Bature ya fito da shi dan na ɗaya, yes, akwai nishaɗi a ciki. Na biyu kuma abu ne da zaka iya samun kuɗi a ciki. Tunda wasu mutane suna samun millions of naira, za su zama billionaires in less than 2-3 months akan wannan abin. To kai biyu suke da shi, kai wani irin kai kake da shi da zaka zama kai sai dai ka kwafi wani? Amma abin da ma ba ma wai ka kwafe shi a wani abu da zai canza maka rayuwa ba, abu da kawai wai kai dai ka zo ka whiling away time. I believe in har abin da kai kake so kenan, ta inda kake son kuma ka yi samu, akwai abubuwa da yawa da zaka iya koya da zaka yi ka saka out there da su da kansu YouTube ɗin ko kuma TikTok za su biya ka, tunda suna biyan wasu mutane. Ina kira ga matasanmu, yara da mata da maza gabaki ɗaya, da matan aure da suke gida ba su da abin yi, da su san menene mahimmancin social media. Mutane da yawa suna making kuɗi out of it. In kina sai da wani abu, ki tallan shi. In zaki ma yi tallan shi da kina rawa ma, abu mai kyau ne. Kin saka rigan da ke kika ɗinka kina rawa, kayan ki kike talla. At the end of the day zaki samu wani abu. But kawai ka kashe lokaci awa da awanni don ka yi abin da ba zai amfane ka ba. Gaskiya ni a gani na ɓata lokaci kake.
'Yan uwa, musamman ma mata har da ma matasan, da fatan kun ji shawarwarin da aka baku kuma da fatan za ku yi aiki da su. Ba sai ranar da ido zai raina fata ba, ranar da jikoki ko 'ya'ya ko surukai za su zo muku neman hujja ta dalilin da ya sa kuka yi waɗannan abubuwa a shafukan TikTok shekaru da dama da suka wuce. A ganku kun yi tsuru-tsuru, kun rasa hujjar da za ku ba su. Masu iya magana kan ce daɗina da gobe saurin zuwa, kuma akwai mutuwa akwai tsufa. Waɗannan su ne manyan abubuwa guda biyu da aka jarrabe mu da su, waɗanda kuma ba su da magani, kuma komai daren daɗewa sai sun same mu. Abin da zan ƙara a nan musamman ga 'yan uwana mata masu aure shine ku guji biye wa yin wannan challenge ɗin. A ce ki challenge kina rawa ki tura a saka a TikTok. Idan har rawa kike son yi, shawara ɗaya a nan ita ce ki je ɗakinki ki kunna kiɗa, ki ce wa mijinki yau so nake ne maka rawa. Kai kuma mai gida ka daure ka taimaka ka ja kujera ka zauna. Ki danse son ranki a gabansa, kai kuma ka ma ƙara wa abin garɗi ta wajen yi mata liƙi. Kana yi kana ziga ta, kana yayi sarauniyar 'yan rawa ta duniya. Wannan kaɗai ya ishe ki, ba sai kin je kin saka salon rawarki a TikTok ba. Na san dai wannan bidiyon ma kafin wani satin ya zagayo za ku gan shi a shafin TikTok an ɗauke shi ana kwaikwayon salona. To amma ba komai, mu tara wani makon inda za mu duba zamantakewar agola a gidan uban riƙonsa da irin abubuwan da suke faruwa.